إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Thank you, sir, the Commissioner in the State Civil Service Commission. It may interest the general public to note that while other states are downsizing, right-sizing, and purging their public service, Kano State government is employing, contracting, and engaging staff into the civil service. The first thing on the agenda is the keynote address by the Chairman, Employment Committee, the Honorable Commissioner of Special Duties, Brigadier Idris Bello Dambazau, retired. Sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sakataren gwamnati, kwamishinoni masu ba gwamna shawara, 'yan majalisa, sababbin ma'aikatan jihar Kano, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Da farko ina yi ma kowa maraba da zuwa wannan wuri, kuma ina mika muhimmiyar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon yin wannan taro. To da farko dai a yanzu 'yan adawa sun daina jayayya. 'Yan adawa sun daina gardama a kan zancen ko gwamnatin Kano mai ci yanzu tana aiki ko ba ta yi. A yanzu sun amince cewa lallai wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tana aiki wurjanja. Kuma abin yana ba su mamaki, suna cewa abin na gwamna da gwamnatinsa kamar dabo, kamar majigi. Suna misali da cewa kullum idan ka kunna gidan talabijin ko rediyo sai ka ji gwamnatin mai girma tana aiwatar da ayyuka sababbi wanda aka yi jiya ba shine na yau ba. Haka kuma idan ka fita gari za ka ga ana ayyuka dama da hagu, gaba da baya. Saboda haka sun amince, amma sai ɗan abin da ba a rasa ba. Suna da ƙorafi guda ɗaya: wannan ayyukan da ake yi ana rubuta Kwankwasiyya a jiki. Wannan abu yana ci musu tuwo a ƙwarya, kuma sun manta da cewa lokacin da suka yi tasu gwamnatin ta shekara 8, badakalar da suka yi sun ba ta suna a daidaita aljihu. To a yau ɗan adawa sun ci sa'a. Sun ci sa'a saboda dalilai biyu. Na farko, a ci gaba da ayyukan alheri da yake shimfiɗawa a wannan jiha. Mai girma gwamna insha Allahu zai ƙaddamar da ba da takardu ga sababbin ma'aikatan wannan jiha 1,000 da ƙwaya uku. Na biyu, a kwanakin baya a wannan dandali, Mai girma gwamna ya ƙirƙiro wata sabuwar kalma. Wannan kalma ita ce Kwankwasonian. To bari mu ƙara wa 'yan adawa takaici. Da izinin mai girma gwamna, waɗancan 1,002 da aka ɗauka an sa musu suna Kwankwasonians 1002.
Masha Allah.
Su kuma na yau an sa musu suna Kwankwasonians 1003. To a jiya na nemi shawara da 'yan tagwayen gwamnati. Suwaye 'yan tagwaye? Mutum biyu ne wanda in ka nemi ɗaya dole shi ma ɗayan ka neme shi. Su ne kwamishinan kuɗi da akantan janar. Na ce musu su yi mun bayani a kan albashin wannan sababbin ma'aikata. Bayaninsu shine aiko waɗannan sababbin ma'aikata 'yan gata ne. Na farko dai sun shigo bayan mai girma gwamna ya gyara albashin ma'aikata tun watan farko na wannan shekara. Saboda haka albashinsu irin wanda Bahaushe ke kira mai tsoka ne. Suna misali da cewa cikin waɗannan sababbin ma'aikata idan akwai gwauraye ko tuzurai wanda ba a girki a gidansu, to za su iya lallaɓawa kowane yamma su ƙunso kazar Yahuza. Kuma duk da yin hakan albashin ba zai ƙare ba, na sabon wata zai zo ya tadda na tsohon wata. Haka kuma idan magidanci ne za a yi masa zarjar miya daga farkon wata har ƙarshe, kuma albashin sabon wata ya tadda na tsohon wata. To a kan wannan, wanda ya je ya halarci mitin da aka yi na 'yan biyar ya ji lokacin da mai girma gwamna yake cewa a yanzu ƙarƙashin jagorancinsa majalisar zartarwa ta amince a baiwa ƙananan ma'aikata kuɗin rago. To ina so yi amfani da wannan dama in jawo hankalin waɗannan sababbin ma'aikata. Wasu cikinsu sun shekara 2, 3 har 4 ba su da aiki. To alhamdulillah, mai girma gwamna da wannan gwamnati an samo muku aiki. Ina so in kira gare ku da duk inda aka kai mutum ya tsaya ya aiki fi sabilillahi. Kada a kai ka birni ka ce kai ka fasan ƙauye. Kada a kai ka ƙauye.